Alƙawarin Masoya, littafi na 29. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kiyama. Littafi Alƙawarin Masoya, littafi na 29. Littafin da ya gabata mun dakata ne da inda juyar da kai labin yana karewa layin kallo yana magana. "Wannan ne ƙofar gidanka? Wannan ai ƙofar gidan wani ne nake tsaye. Ƙofar gidanka gashi can, tsakaninsa da inda nake tsaye akwai titin gwamnati a tsakani, don haka ma ka ji da kyau, nan ba filinka ba ne." Yana ƙarasa magana ya juya ya soma tafiyarsa. Dad na bin shi da ido har ma ya bar layin sosai, ya ji mugun tsanar yaron a ran shi. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin da ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanto muku shi a madadin karatuna na sadaukar da shi, na sadaukar Maziji Baby Zaliha, ita ce na sadaukar ma labarin. Yanzu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗaura kai tsaye daga inda muka tsaya. Tura ƙofar maman nasa ya shiga, zaune ya tarar da ita a gaban mirror tana shafe-shafe cikin shiga suit na aiki, ga jakanta nan a gefe, sai sauri take tana shafa powder. Jin an buɗe ƙofar ya sa ta juya ta kalli ƙofar, ganin sa ya sa ta mai da kanta ga mirror har da ɗaukar agogo tana ɗaurawa. Hannunta matsowa ya yi kusa da ita, ya yi hugging nata ta baya, ya ɗaura kansa akan kafaɗarta yana kallon ta ta mirror. Hannu ta saka ta ture shi ta baya, amma ya ƙi barin jikinta, ya ce, "Kai mama, ki bari mana na lale bayan mamana." Rankwashinsa ta yi ta saka kanshi, da sauri ya sake ta yana sosa kai wajen da ta rankwashe shi yana turo mata baki gaba. Mikewa ta yi tsaye ta ɗau jakanta ta ce, "Ka ga Adewale, na ga ma baka da aikin yi ne yau, shi yasa ma ko ka zo ma kana liƙe min a jiki ko gardi da kai. Matsa min nan na wuce, fafanka ma na jira na a compound." "Haba mama, magana fa na zo mu yi fa, shine fa zaki share ni ki wuce?" Tsayawa ta yi tana kallon sa, sai kuma ma ta koma ta zauna inda ma ta tashi ta ce, "To faɗi, faɗi na ji, in ma maganan kuɗi ne bana da shi, in kuma ma wani maganan ne to kai sauri ina jin ka." "Yauwa mama, mama na dama na ce ba, ayya ko dan Allah za ki gidan su Lab ne ki duba shi? Ayya mamata, ki je dan Allah ki je mamata, ki duba shi, tun fa jiya fa na sanar da ke fa amma baki ce komai ba." "Kaga Adewale, ni karan kaina ina son zuwa duba shi amma ban samu ma wannan dama ba. Ka san samun matsala da mahaifinka, shi yasa ma ban masa ma zancen zuwa ba, tunda dai ya ce baya son ka da yaran nan, shikenan ai ya kamata kai ma ka ja jikinka da su." Haɗa fuska ya ce, "Haba mama, dan Allah a ce ke ko me zaki sai da izinin papa, gani ne tun da zaki je ofis. Me ma zai hana ma in kin tashi daga ofis ɗin sai ki je ki duba shi shaf shaf mana dan Allah, kin ji?" "A'a Adewale, maganin kar a yi kar a fara. Ka dai bari dai in na dawo sai ka kira Lab ɗin na gaida shi a waya, ai zai fi, amma ba zan bi abin da kake so na zo ma na samu saɓani da mahaifinka ba." "Kenan ma mama a ce kullum sai abin da papa yake so zaki, menene a ciki? Nan fa nan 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 fa ba da ba me ba nan nan baki da hanci ba za ki je ki duba shi ba?" Eh, ba za ta duba shi ba, mara kunya, mara hankali. Duk abin da kake cewa ina jin ka, sannan ke kuma wallahi in kika fanshe kanki don da ko labari ma na jikin je gidan su yaron nan ko ni na san ma abin da zan yi miki. Shige ma mu wuce, kin sa ni na yi latti a banza, kai kuma sai ka yi ta yi zaman banza da ka saba, stupid kawai. Papa na ƙarasa magana ya bar ɗakin. Mama na bin sa a baya suka bar shi a tsaya bakinsa buɗe a bakin ƙofa. Tura ƙofar gidan ya shiga babu ko sallama. Mubina da ke zaune da takardu a gabanta tana bita, don yau kan basa da fefa ko ma ɗan kwali ma babu a kanta, da sauri ta ɗau gyale da ke gefe ta yafa a kanta. Ƙarasowa ya yi cikin gidan ya ja kujera ya zauna tare da kallon Nabil da ke ta faman ɗinki, bai ma san ma da shigowar shi ba. Sai da ya ja ya zauna tukunna ya tsaye da ɗinkin yana kallon Lab da mamaki har ma yana kasa haƙuri ya ce, "Lab, wai Lab kai ne ma ka fito ma a haka, kai da baka da lafiya?" "Kai ya Nabil, wallahi na gaji da zaman waje ɗaya. In na zauna har ma wani zafi zafi nake ji a mazaunai na fa, haba dan Allah." Miƙiya Mubina ta yi tana jan tsaki don ma har ga Allah maganar ya bata kunya, kuma ma ta fahimci Lab bai da shi. Dariya Lab ya sake fahimtar abin da ya sa ta shiga ɗaki. Hararansa Nabil ɗin ya ci gaba da ɗinkinsa. Inna ce ta fito daga ban ɗaki tana kallon Lab, sai kuma ta girgiza kai ta ce, "Lab, Lab nake gani ko ba shi ba?" "Ni ne Inna. Ga kulan ku nan na dawo muku da shi, gaskiya abincin yayi daɗi." Ɗaukar kulan Inna ta yi ta shiga da shi kicin. Har yamma Lab na gidan nasu, daga nan dai gidan su Adewale. Sai goshin magariba ya koma gida sosai Abu ya ta masa faɗa don.
Yini kas bai sha magani ba, bare ma allura. Kafar dakta guda biyu a gidan bai same shi ba. Misalin ƙarfe 2 na dare Ninna ce ta farka daga bacci saboda matsananciyar ƙishin ruwa da ya farkar da ita. Miƙewa ta yi daga kan gado tana ta sauka ta shigo ta taka tiles na ɗakin a hankali, ta saka hannuwa ta ɗau wayarta, kunna wutan wayar ta yi. Tana sanye ne da kayan bacci, wando da riga. Hannu ta saka ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita. Tafiya take a hankali kasancewar falon shiru, babu motsin kowa, kasancewar dama ita da Peace ce kaɗai a downstairs, sauran mutanen gidan gaba ɗaya suna upstairs. Kicin ta shiga, har a lokacin bata ji motsin komai ba. Ta buɗe firij ta ɗau ruwa mai sanyi a cup ta sha, ta maida cup ɗin ta aje. Miƙewa ta yi ta kama hanyar ɗakin ta, har ta gifta ƙofar ɗakin Peace sai kuma ta dawo baya jin surutai na tashi ƙasa-ƙasa, ga nishi-nishi da take ji. Matsawa kusa da ƙofar ta yi ta kasa kunnenta sosai, tana son ganin me ke faruwa, to ko dai Peace bata da lafiya ne. Jin ƙaran mutum ya sa ta sauri sa hannuwa ma ta buɗe ɗakin tare da haska ciki. Wani irin ihu ta sake da sauri ta juya da gudu-gudu ta nufi barin wajen a guje, har tana tuntuɓe da fulawa da ke zaune a kusurwan step ɗin ɗakin, ko kuma in ce a step ɗin sauka, ko kuma mu ce a step ɗin fita daga ɗakin, duka dai duk yadda kuka ɗauka. Da sauri Abraham ya miƙe haɗe da ɗaukar gajeren wando ya saka, shi ma da gudu-gudu ya bi bayan Ninna da ta jima ma da isa kusa da ƙofar ta. A hankali yake kiranta gudun ma kada iyayensa ko ƴan uwansa da ke sama su jiyo su. Ɗakinta ta shiga da gudu-gudu, jikinta na rawa, ta mai da ƙofa ta rufe, har ta murzaki kan katifarta ta faɗa ta kwanta hankalinta tashe. Ya kai mintuna 10 tsaya bakin ƙofar, ga baki ɗaya jikinsa ya yi sanyi. Tun da yake a rayuwarsa bai taɓa jin kunya abin da yake aikatawa ba irin na yau. Juyawa ya jiki a sanye nufi ɗakin Peace, ya buɗe ya shiga. Har a lokacin tana kwance babu sutura a jikinta, don ga baki ɗaya babu kuzari a jikinta. Kayansa ya soma tsinewa, binsa ta yi da kallo sannan ta ce, "Ya haka Abraham, ka fa san halin da nake ciki, shine ma zaka tafi ka bar ni a hakan?" Wani dogon tsaki ya ja tare da barin ɗakin, bai ce mata komai ba. Damƙe lips nata ta yi na ƙasa, ta ciza abun nan nata bakinta cikin takaicin abun da Ninna ta musu, ga baki ɗaya ta kashe musu jiki, ta kashe musu kuma jin daɗi. Cikin sati ɗaya sosai Ninna ta sauya wa Abraham ba na wasa ba, ga gudunsa da take, don kwata-kwata ma ba ta yadda su haɗa makaranta ma, tun da asuba take saka uniform nata, ko karyawa ba ta yi, ta tafi da ƙafa. Kafin ƙarfe 7 ma ta isa makaranta. Ga baki ɗaya ta ji zaman gidan ma bai mata ba, ga takurin mom a gida, ga na Jenifa a makaranta, ga wani irin ƙiyayya da Peace ɗin ke gwada mata, especially ma da Abraham ya fita a harkanta tun daga ran da ma ta kama su red hand, ya ji gaba ɗaya ma ya tsani kanshi da Peace ɗin gabaki ɗaya. Lam ne tsaye a tsakiyar ɗakin su yana son ya uniform don yau ne za a fara CA, kamar ma yanda ya ma na alƙawarin zai zo, gashi ya zo. Shi yasa ma tun jiya ma ya ishi dokta da ke duba shi, har sai da ma suka je hospital aka kunce hannun, kuma alhamdulillah hannu ya yi sauƙi sosai, baya iya aiki da shi sai dai kan a hankali. Fitowa ya yi a ɗakin ya nufi ɗakin gidan. Zazzaune suke ana karyawa, amma babu Mamu da Umaima, don a cikin satin nan gabaki ɗaya sun sauya a gidan. Shigowa lab ɗin ya yi zauna akan dining tare da ɗaukar plate da cokali, ya ɗibi abin da zai ɗiba na kofi, ya ɗauki tea ya soma karyawa. Kallonsa Abu yayi ya ce, "Yau kuma school za ka kenan?" "Eh yaya, makaranta za ni." Dan murmushi Anwar ya ce, "Ka manta an kore ka a makaranta ne?" Kallon Lab ya ce, shi ma ya yi murmushi ya da kallon Abu da sauri kuma ya kau da kansa ganin shi ma kallon nashi yake ce, "Ai da babban yaya zani." Wani kallo Abu ya masa sai kuma ma ya miƙe tsaye. Ummu ta ɗau masa jakansa suka nufi ƙofa. Ganin haka ya sa Lab ɗin miƙewa da gudu ya bi bayan yayan nashi a baya har compound. Sai da ya bari Ummun ta aje masa jaka ta juya kafin Lab ɗin ya nufe shi da sauri ya buɗe gaban mota ya shiga. "Fita min a mota Lab. Ni gaskiya ya mu je ka ba wa principal haƙuri. Ka fa san yau za a fara CA." "CA fa kace? CA nawa ne ya zo ya wuce da exam baka yi ba?" "Wallahi yaya da gaske nake, don Allah ka je ka ba su haƙuri, daga wannan jarabawar fa sai dai mu jira waye." Shiru Abu yayi na ɗan wani lokaci kafin nan ya ɗaga waya ya kira su Rab da ke falo su fita, yau da kanshi ma zai kai su makaranta. Cikin murna Munira ta miƙe, har suna rige-rige suka fito. Rab na bin su a baya. Buɗe mota suka yi suka shiga, Abu ya ja suka bar gidan.
Suna isa makaranta sauran yara suka nufi class nasu. Abu a gaba, Lab na bin shi a baya kamar wanda kwai ya fashe masa a ciki yana bin su a baya. Har cikin ofis na principal suna shiga suka tarar da Baffa Ado da Nabil, sai Papa da Adewale. Fuskar kowa babu walwala, kamar haɗin baki ga baki ɗayansu yau suka tattaro 'ya'yan nasu a gaba. Zama Abu yana fuskantar principal da fuskansa a ɗauke da murmushi kwata-kwata da fuskarsa ɗauke da fushi, kwata-kwata ma babu walwala a fuskar tasa. Haka su ma kaf babu fara a fuskar su. Kallon su principal ya cikin masifa ya ce, "Kun ga bayin Allah, kun tattaro yaranku, to ku tattara yaranku, ni dai na ce ya ishe ni, ba zan iya ba. Akwai makaranta a Gombe, ku je nan ku nemi wani ku saka su, ba wannan ba." Da sauri Babba Ado ya ce, "Haba haba malam, wani irin mu saka su a wani makaranta? Kwata-kwata wata nawa ne ma ya rage masu kammala karatun? Shekara 2 ne fa da wani abu kake ta fama da su, sai yanzu ne kuma zaka ce wai a tattara su a kai su wani makaranta? Abun da ya rage watanni ne ku rabu ma gabaki ɗaya, shine ma ba za ka yi haƙuri su dawo ba?" Wani shegen kallo principal ɗin ya masa ya ce, "In za mu rabu sai aka ce maka rabuwar tsiya, in za mu rabu sai aka ce maka mu yi rabuwar tsiya, mu yi rabuwan tsiya. Su da suka bugi su ƙofa ga baki ɗaya ka ce wai ne haƙuri a kan me? Sunan makaranta suke so fa su ɓata ko me? Kai, ni fa na gaji da wahalan nan. Dama time nan ne kawai ya rage musu. Kawai dai su je su yi zaman su a gida su jira rijistan WAEC da NECO, in ya so kwa musu a wani makarantan ba nawa ba." Sosai principal ya yi ta zuba tijara, su kan ba su dawo makaranta ba, za su dawo makaranta ba. Har sai da maran Papa ya soma ɓaci suka yi kaca-kaca ya yi zuciya za su koma gida shi da ɗan nashi. Abu ganin abun da ya zama haka ya sa baki akan zancen. Da yake mutum ne mai natsuwa da dattako, lokaci ɗaya principal ya sauka suka daidaita, amma fa da sharaɗin su Lab ɗin na ƙara jawo wani abun za su bar masa makaranta. Wallahi yanzu ko tsinke ne ya sa suka ɗauka suka karya sai sun ci ubansu kuma za su bar makaranta. Papa kan cewa ya a raba Adewale da su a class, kowa ma da ajinsa. Haka ko aka yi, dama Lab ya koma B, aka bar Adewale a A, shi kuma Nabil aka kai shi D class. Kowa an tura shi wani aji daban, babu su babu zaman aji ɗaya. Zaune take tana ta duba textbook ɗinta na biology da ta ɗauko a lab tana checking nashi. Zama ya a kusa da benci, har a lokacin ma bata ɗaga kai ta kalli wanda ma ya zauna ba, don ma kwata-kwata ma hankalinta ma ba a kan ma class yake ba, yana ga littafinta ne. Hannu ya saka ya ja book ɗin da sauri-sauri, ta saka hannuwa za ta ƙwace book ɗin, sannan ta ɗago kai ta kalli waye. Haɗa ido suka yi, da sauri ta sakar masa littafin da mamaki ta ce, "Yaushe ka shigo? Ta ya ma za a yi kisan na shiga? Hankalinki ma na ga book. Karatun da kika yi ma a gida ma bai isa ba ma sai kin zo nan kin ɗanɗana. Duk nacin ki dai ba za ki ci 100% ba." Murmushi kawai ta yi bata ce masa komai ba. Shi ma gyara zaman sa yayi ganin ma malamin su ya shigo. Miƙewa suka yi dukkaninsu suna gaida shi, amma banda Lab, shi ma malamin bai ma damu da gaisuwar nashi ba, shi yasa ma yayi kamar ma bai gan shi a zaune ba. Zama 'yan ajin suka yi, soma raba musu questions paper da ke hannunsa da answer sheet. Zaro pen Lawal ɗin yayi da ke cikin aljihu ya soma ma rubutu da hannu mai ciwon sa. Mintuna 30 after yara suka soma fita suna submitting, shi dai yana zaune yana rubutu, sai kuma ma ya ajiye pen ɗin ya yi zaman shi. Nanna da ta gama rubutu amsan da ta gama amsawa ta ɗan matso kusa da shi, murya ƙasa ƙasa ta ce, "Ka bani fefan ka, ka karɓi nawa, ban sa suna a kai ba." Tana magana tana miƙa masa fefan. Ƙin juyowa ya sai ma magana take masa har malamin biology su ya ganta ya ƙwace fefanta bayan ya sa ta ma ta rubuta sunanta, ya karɓa tare da korarta waje. Ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya 'yan class ɗin nan suke tashi har aka bar saura mutum biyu, Lab da wata yarinya. Lokaci ya kusa ƙarewa, nan da mintuna 3 ma zan karɓi fefa. Shine abin da malamin ya faɗa yana muzurai. Da sauri yarinyar ta tashi ta miƙa masa nata ta fita. Bayan mintuna 3 da kansa ya je kan tebul ɗin Lab. Ya saka hannuwa ya ɗauki na Lab ɗin. Miƙewa Lab ya yi fita a ajin. Kusan cin karo suka yi da Ninna da duka ta bi ma ta shiga damuwa ganin ma bai gama ba aka karɓa. "Lab, me yasa? Ina ta maka magana ma ka karɓi fefa ta kaƙi." Shine ma abin da ya fara fita a bakinta kenan. Dan gyara tsayuwarsa ya ce, "Ke, ai abin kunya ne ma ina namiji mace ta ban satan amsa, don haka ma maganar su iya aje shi a gefe, mu je restaurant mu ci abinci, na san watakila ma baki karya ba, ga ulcer ki ya tashi." "A'a, na gode Lab, zan je na maida biology nan Na kuma duba CV, ka san shi ne fa second paper mu. Shiru yayi, sai kuma ma ya ce, "Okay, a sha karatu lafiya," ya wuce. Ita ma tafiyar ta ta yi, tana isa lab ta aje biology, ta ɗau civic da notebook inda ke hannunta tana duddubawa. Aje mata leda yayi akan tebul inda take rubutu, ya ja kujera mai facing nata ya zauna tare da harɗe hannuwansa. Ita ma bari rubutun ta yi tana kallonsa. Hannu ya saka ya buɗe ledan pizza a kwalinsa babba da shi. Buɗe kwalin yayi, ya ɗau wanka, ya ɗau yanka ɗaya ya saka a baki tare da tura mata sauran. Ya saka earpiece a kunne, ya aje wayar a gabansa yana latsawa. Jawo pizzan ta yi, duk da ma ba bata saba ci ba, hakan ma bai hana ta cin ba. Dan yanzu kan bata jin shakkan cin abu a gabansa tunda dai suka yi zaman asibiti tare. Yau satin Sadiq ɗaya kenan bai ji muryar Umaima ba. Da farko in ya kira layin ba ta ɗagawa, daga baya kuma sai aka kashe wayar ma baki ɗaya. Abin da ya ɗaga masa hankali kenan yana dawowa Gombe babu shiri ya ji ko lafiya. Amma abin da ya ƙara bashi mamaki, yau kwana 2 yana zirga-zirga a gidan su Lab baya ganin Umaima. Daga a ce masa bata da lafiya ba za ta iya fitowa ba, sai a ce masa bata nan tana makaranta. Da yake ita ma tana final exam nata, zuwa next week za su gama, sai a yi bikin da sati 2 kenan. Yanzu kwata-kwata bikin nasu saura sati 3 ya kama lissafin. Ya je makarantansu amma baya ganin ta. Abin da bai sani ba shine duk lokacin da Umaima ke makaranta, in ya zo mamu za ta ce a ce masa bata da lafiya, in kuma tana gida sai a ce tana makaranta. Haka bawan Allah nan yayi ta gantali a gidan nasu. Aƙalla a rana zai zo sau uku, kamar yau ma ya zo da safe aka ce bata nan. Yanzu ma misalin ƙarfe 12 na rana yana compound na gidan, tun ɗazun ya zo ya aike mai gadi aka ce masa bata da lafiya, ba za ta samu fitowa ba. Dan Allah baba, ko za ka je kai musu iso, zan shigo na duba ta. Dan shiru mai gadin yayi, dan ma ya san har ga Allah babu abin da ke damun Umaima. Haka zalika ya san Sadiq tunda sun jima da Umaima yana zuwa gidan, kuma halo yaron ya bashi tausayi matuƙa. Daurewa ya ce, "To bara na je na sanar da su." Hon na mota da aka yi ne ya sa mai gadi ya juyo daga ƙoƙarin shiga falon da yake zuwa wajen gate. Da sauri ya kama gate ɗin ya buɗe. Motar su Lab ce ta yi parking, gabaki ɗayansu suka fito. Dukkaninsu suka gaida Sadiq suka yi da fara'a, ya amsa haɗe da baiwa Rab ɗin hannu suka yi musaba. Yana masa ya jiki. Nuna masa Lab da ya kusa isa ƙofa ya ce masa, "Gashi can mai jikin. Dan Allah to in ba damuwa ka min magana da shi." Gyaɗa masa kai kawai Rab ɗin ya bi bayansa zuwa ciki. Har Lab ɗin ya kwaɓe riga Rab ya shiga ɗakin yana sanar da shi Sadiq na son magana da shi. Jan dogon tsaki ya ce, "Ni fa na fara gajiya, haba haba, akan me ma zai na takura min? In yana da matsala ma ya nemi yayan yarinyar mana, ba ni ba." Ai da sauri Rab ya ce, "Haba haba Lab, kai kana ga duk gidan nan banda kai wa zai taimake shi? Kana tunanin Anwar ko Sharif za su saurare shi kamar yadda za ka yi masa ne?" Fita a ɗakin kawai Rab ɗin ya yi a ransa a ɓace, don shi har ga Allah ma Sadiq ya soma isar shi. Ƙarasawa ya kusa da shi ya jingine a jikin motar tasa. "Am dama akwai wata alfarma da nake nema ne Lab, na san na dame ka ko, ka yi haƙuri." Kallonsa ya yi babu walwala a fuskarsa ya ce, "In ma baka dame ni ba Sadiq, ya na iya? In ka dame ni ma ya na iya? Kana ga dai makaranta fa na fito kuma yunwa nake ji, amma ba komai, ba komai dai, kawai faɗa min abin da yake tafe da kai." Ajiyan zuciya Sadiq ɗin ya sake sannan ya ce, "Lab, wallahi ban san me ke faruwa ba. Kwata-kwata Umaima yau sati ban ji muryar ta ba, ko ganin ta ma na zo garin nan na yi ba, ganin ta ma gagara ta yake." A gaje Lab ya ce, "To ni yanzu me kake so na yi maka?" Ai wannan magana Abu za ka tinkara da shi, kaga maganar lefe ma da kamin ƙarshe abun ya zama min babba, an ce wai daga baki na magana ya fito, ba daga bakin Umaima ba. Da damuwa Sadiq ya ce, "To yanzu Lab, yaya za a yi akan 'yar maganar nan? In na sake ya tafi har wajen manya ai bai dace, ya kamata dai mu kashe maganar iya ni da ita, ba sai iyaye sun shiga ba." Dan shiru Lab ɗin yayi sai kuma ya ce, To ya kake so a yi?" "Yauwa Lab, ni so nake dan Allah duk yadda ma za a yi, ina so dan Allah ganin ta ne. Na zo an ce min bata da lafiya, in ma fitan ne ma ba za ta iya ba, ni zan iya shiga." Karkata kai Lab ɗin yayi sai kuma ma ya ce, "Ina zuwa." Ciki ya koma har ɗakin Umaima sai da ya dudduba amma bai ga komai kama da ita ba. Ɗakin su Munira ya shiga ya tambaye su, suka ce bata dawo makaranta ba. Fita yayi yana tunanin me zai ce wa Sadiq. Don har ga Allah baya son ƙaryata mutanen gidansu ya zubar musu da kima a idon surukinsa, tunda sun ce bata da lafiya kuma ya san mamu ce, alhali kuma tana nan tana makaranta.
Ƙarasawa wajen Sadiq ɗin yana tunanin me zai ce masa, gabaki ɗaya ma basirarsa ma ta ƙwace. In ya ce tana ciki, Sadiq zai so ya shiga, in kuma ma ya ce masa tana makaranta, wato ma 'yan gidan sun masa ƙarya kenan. A hankali ya buɗe baki ya ce, "Eh Sadiq, dama dai Umaima," sai kuma ma ya shiru ganin ma motar da ya shigo gidan. Motar Umaiman ne ya fakin, buɗe ƙofar ta ta sauka tare da ɗaukan school bag nata ta rataya. Yi ta kamar ma bata gansu ba, ta kama hanyar shiga ciki. Baki sake Sadiq ɗin yake binta da shi, don gaskiya ta yi mugun rame masa sosai, ta ƙara haske kamar ma dai mijin, kamar dai mai yin jinyan gaskiya. Alhalin kuma damuwa ce kawai da yake cinta. Ai ganin ta gifta su ya sa binta da sauri ya sha gabanta. Cikin damuwa ce, "Umaima, lafiya? Kwana biyu bana samun ki, ya jikin naki?" A gajarce ta ce, "Lafiya da sauƙi sosai." Sai kuma ma ta yunƙura za ta ƙara step, da sauri kuma ya sake tare ta, "Haba Umaima, ya kamata mu samu waje mu zauna, akwai magana da nake so fa mu tattauna da ni da ke, don Allah, kin ji?" Sheƙeƙe take kallonsa ta ce, "Yanzu dai makaranta na fito kuma ma ban da isasshen lokaci, ba zan iya magana da yawa ba." Da saurin sai ce, "To shikenan, amma dan Allah me ya faru? In na kira wayar ki ma ba kya ɗauka, daga baya ma kuma na ji shi a kashe. Na shiga damuwa sosai wallahi. Waya ce ban wayar ce ma ni ban ganta ba shi yasa." Da mamaki ya ce, "Haba Umaima, in ma waya ya ɓata ai ba za ki ɗauko da na Munira ba ne? Ki sanar da ni, in ya so ma na aiko miki ma da kuɗi ki sai wani." Wani kallo ta masa a fakaice, wai ya turo kuɗi ta sai sabo. Ina ma shi ya saya mata wayar da take riƙewa, ina ma shi zai iya saya mata wayar da take riƙewa, tunda dai ya kasa haɗa kayan auren a zo a gani ma. "Ka bari kawai dai, Abu ya ce na bar maganar wayar, zai sai min sabo." "A'a Umaima, ni na dace na saya miki ba Abu ba. Yanzu dai duk ma ba wannan ba. So nake mu je mu samu waje. Ki ban da Allah ko da mintuna 10 ne, sai mu yi wata magana akan programs ɗin da zaki a nan Gombe da kuma ma kuɗaɗen da zan baki ma na gyara da ɗinki." Shiru ta masa sai da ya gama maganar kafin ta ce, "Ba sai ma ka kashe kuɗinka ba, na gode, duk abin da nake da buƙata ma an riga da an tanadar mini. Ɗinki ma na riga da na kai, maganar programs kuma guda uku ma zan yi, kuma ma duka ango baya zuwa, so bana buƙatan ka." Tana ƙarasa magana ta zagaye shi ta wuce abinta, har a lokacin yana tsaye yana kallon ta har ta buɗe ƙofa ta shiga ta maida kawai ta rufe. Lab da ke tsaye a bayansu kaɗan kallon su kawai yake, bai ma za ku ma daga wajen da Sadiq ɗin ya bar shi ba. Juyawa yayi ya dawo wajen da Lab ɗin ke tsaye ya ce, "Wai Lab, akwai abin da ke faruwa ne ko yake damun Umaima?" Kafaɗa Lab ya ɗaga masa irin shi ma dai bai sanin nan ba. Karɓar namban wayansa Sadiq ɗin ya kafin nan ya tafi. Komawa cikin gida Lab ɗin ya yi dare ya nufi kicin, abinci ya iba a plate, shinkafa da miya sai cabbage, zama yayi akan dining yana ci. Goggoji ne ta fito daga sashin Adda ya ɗauke da kwanuka masu datti, ta zo za ta shiga kicin, ganin Lab a dining yasa ta tsaya suna gaisawa. Tambayar ta labarin ɗanta yayi da jikin nasa, ta ce masa ai da sauƙi, har ma an bashi mata a garinsu. Sosai ya taya ta murna har da tsokana wai za ta zama uwar miji wanda sawa wai masu sa masurkuna ido. Da wasa da dariya ta wuce kicin abunta. Bayan isha'i zazzaune suke ga baki ɗayansu a falo, Abu ya karkato su dukkaninsu, sai dai kan har yanzu Umaima da Mamu ba su fito ba. Wayarsa da ke gefe ya ɗauka cikin ɓacin rai ya hara wayar a kunninsa. Sai da ya kusan tsinkewa Mamu ta ɗauka. "Ke da irki ku fito yanzun nan maza maza kafin nan na ɓata muku rai." Bai jira abin da za ta ce ba ya kashe wayar tashin. Ba a ɗau lokaci ba sai ga Mamu da Umaima sun fito, zama Mamu ta a ɗaya daga cikin kujerun kamar ma yanda Ummu da Abu da Adda ke yi. Kai Umaima a ƙasa ita ta zauna. "Anwar, Sharif, Uzaifa, ku fito, ku fita kamfa, ku buɗe boot na motar da na shigo da ita. Akwai Ghana must go manya guda uku, kowa ya ɗau ɗaya, ku shigo min nan da shi." Miƙewa suka yi da sauri, Sharif sai zumbura baki yake yana hararan tagwaye da ke zaune ba a ce musu su je su ɗauko kaya ba. Tashin hankali. Ba a ce su je su ɗauko kaya ba. Ba baffaninka ba ne, ji ka ji ɗan iskan yaro fa fi sabilillahi. To duka duka dai a nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance wanda tare suke.